Shine shagal at-takasur, wato yawaita tara duniya, abubuwan da ake so na duniya a ta tara su, shine ma'ana at-takasur. To kuma ana kiranta, sahaban Annabi suna kiranta da wani suna bayan wannan, suna kiranta al-maqbara. Al-maqbara, wato saboda inda Allah yake cewa hatta zurtumul maqabir. To al-maqbara shine ma'ana makabarta kenan. Saboda domin babu inda wannan lafazi ya zo a cikin Alkur'ani sai wannan sura. Kuma ana kiransa suratu alhaqu, suratu takathur, suratu alhaqu, suratu alhaqu, suratu takathur, al-maqbara da kuma suratu alhaqu. Sura ce makkiya a zance abin dogaro wanda ya fi inganci a bisa magana mafi yawan malamai. Mana ta sauka tun Annabi yana Makka kafin ya hijira ya je Madina, domin ita ce ma sura ta 16 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da Suratul Kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, sannan aka saukar da wannan sura, sannan kuma aka saukar da Suratul Ma'un, ara'aita allazi yukadhibu bid-din. Tana da ayoyi guda 8 daidai a bisa haduwar malamai masana guraben ayoyin Alkur'ani. Tana kuma da kalmomi 28, tana da harufa 120. Sura ce da ta yi magana akan yadda mutane suke shagaltuwa da abubuwan da suke rudar da mutane a bisa rayuwa. Mutane suna shagaltuwa da abubuwa masu ɗauke hankalin mutane a rayuwar duniya, akan wani take magana. Kuma su waɗannan abubuwa na duniya, ƙyale-ƙyalen duniya da abubuwan da ake alfahari da su, ake nuna isa da su, su suke ɗauke hankalin ɗan adam. Yana cikin kai kawo akan tara su, kaɗan sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Bai yi shiri ba, ba su ba tsammani. Ana cikin kai kawo a tara, a tara, a tara, mutuwa tana zuwa sai ta ɗauke mutum, kuma ta zo kuma ba zato ba tsammani, ta ɗauke mutum daga gidansa zuwa kabari, daga ɗakinsa zuwa kabari, daga kan katifarsa zuwa ƙasa, ta ɗauke shi. Duk kuma abin da ya yi ƙoƙari ya tara kuma shi kenan, kuma babu su, babu su. Kamar da wani mawaƙi ke cewa almautu ya ati baktatan wal qabru sunduqul amal. Ita mutuwa tana zuwa ba zato ba tsammani, shi kuma kabari kuma shine akwatin aikinka, shine akwatin aikinka. Shi sa surar ta maimaita gargaɗi da jan kunne domin tsoratar da mutane da faɗakar da su a bisa kuskuren da mutane suke ciki na yanda tara abin duniya ya mantar da su Allah, tara abin duniya ya hana su biyayya ga Allah. Ita wannan duniya wadda mai gajeren zango ce, amma abubuwan da suke cikinta su sabota wa mutum, haramta masa abin da zai samu a rayuwa dawwamammiya ce, rayuwar lahira. Sannan sura kuma ta rufe akan bayani akan tsanance-tsanance da abubuwa masu hatsari wanda bawa zai game da su ranar alkiyama, wanda kuma babu abin da zai kiyaye shi ya tseratar da shi, da ba wanda zai tsira da wannan bala'i na musibu da bala'o'i na ranar lahira. Ba mai tsira sai mumini wanda ya gabatar da ayyuka na ƙwarai. To surar akan abin da take ja kenan, take jan hankalinmu kenan. Allah ya ba mu ikon yin ayyuka na ƙwarai wanda za su samu karbuwa a wajen Allah, su kuma zama su ne za su kare magabanin shiga azabar Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Sai qira'ati Ibn Amir. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. آمين. آمين. ألهاكم التكاثر. Warshi yana da at-taqlil, ina da al-fathu. Alhaakum at-takasur ko alha da Hamza da Ali Kisa'i da Khalaf suna da alhaakum at-takasur, imala kubra. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna. Kalmar latarawunna da Ibn Amir da Ali Kisa'i suna karantawa laturawunna, da yi wa ta'un damma, da kalmar min urahu kenan, urahu, laturawunna al-jahim. Amma ta biyun latarawunna, shi wannan ittafaqu, sun hada akan yi wa ta fataha, latarawunnaha ainal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah gane da mu. Amin. Allah ce alhakumut takathur. Allah ce ya ku mutane, alfahari da tara dukiya da tara 'ya'ya da alfahari akan nasaba, wannan ya shagaltar da ku gabarin biyayya ga Allah. Alhakum, wannan ya shagaltar da ku akan ku yi shiri da tanadi saboda lahira. To wannan shine babban matsala. Abin da bai isa ba ya zo ya tsare ka ga abin da yake ya isa. Abin da yake mafi, abin da yake ba shi da amfani ya zo ya tsare da kai, ya tsare ka ga abin da yake shi fi shi amfani. To shi ne jan hankalin da Allah yake mana. Ma'ana duk yanda za ka yi, yanda rai take son duniya, rai tana son dukiya, rai tana son matsayi, rai tana son hutu, rai tana son kaza. To kai mata tarbiyyar cewa wannan abin da kike so, kada kuma son ya hana ni kuma yin tanadi don yin dan lahira. Kada wannan ya hana ni yin biyayyan da Allah ya halicce ni. To shine abin da sura, abin da aya na take jan hankalinmu. Allah ce alhakum, kuma na kamar labari Allah yake bayarwa, labari ne amma wa'azi ake nufi. Duniya ta shagaltar da ku gabanin biyayya ga Allah. Alfahari da tara abin duniya da nuna isa da sun tsare ku gabarin ku abin da za ku tsira a wajen lahira. Labari ne amma wa'azi ake. To kuna kuma cikin wannan hatta zurtumul makabir, har mutuwa ta riske ku, kuka ziyarci abin nan kabarurruka. Kuna cikin haka shikenan kuma sai mutuwa ta zo, kuma sai a ziyarci kabari. Domin ta duniyar ba kushi ake da ita ba. Kana cikin nema, kana nema, kana nema, kana nema, baka koshi ba, kawai shikenan. So kuma ina sai kabari. Dama ya zo a cikin hadisi, mazala yake cewa ba talauci nake tsoratan muku ba, abinda nake tsoratan muku shine yin alfahari da gasa gurin tara dukiya. Yace shi nake jiye muku. Ma'ana yin alfahari da wajen tara dukiya shi ne mafi halakar da mutane akan matalauci. Don shi ce ba talauci nake jiye muku ba, ma'ana barna da zai muku, a'a, ga abin da zai fi muku barna shine alfahari wajen tara dukiya. Kuma kowa ya riga ya san cewa a lokacin da al'umma suka kifa akan tara dukiya, a sannan ake shan wahala. Domin dukiya ana yin ta ne don ta biya buƙata, ta biya bukatu. To idan lokacin ta kasance kuma ta fi ƙarfin biyan bukatu, sai tarawa.
To ana tarawa, na tara kaza, na tara kaza, to sai kuma gasa tarawa, nawa ka tara? Ni kaza na tara, na tara, na tara. To a sannan ta fita daga biyan buƙata, ta kuma koma kuma alfahari da tarawa. Ni na fi kowa, garinmu babu ini, sai na kamowa ne, ai yanzu na kusan kamowa ne. To ita dukiya asalinta, amfaninta ba wannan ba ne ba, amfaninta a biya buƙata. To amma in ta tashi ba da biyan buƙata ba, me kenan ta zama? Ta zama kuma wani abu kenan daban kuma. Maimakon ya kasance kai kake morarta, ita ce take morarka wurin tsare ta. To kuma abin da yake haifar da irin wannan shine sai talauci kuma yayi yawa a cikin al'umma. Domin na tara, ka tara, ka tara, ka tara, ka iya fito da ita, mutane kuma suna cikin buƙata. To kaga shi zane annabi ke cewa ba talauci nake jiye muku ba, tara dukiya. Kuma ta dukiya ko duk yanda ka kai da dukiya, ko me ka tara, ko me ka tara, dukiyarka guda uku ce kawai. Guda uku ce dukiyarka. Haka annabi ya faɗa a cikin hadisi. Ya ce abin da ka ci, da abin da kai tufafi, da abin da kai tufafi da shi ka tsofar da shi, da kuma abin da ka bayar saboda Allah ka ajiye shi dan lahirarka. Yace bayan wannan duk abin da ka bari na wasu ne. Shikenan kawai, na wasu ne. Ƙarshen magana kenan. Da ka tara dokuya, wanda ka ci a duniya, ka ci abinci, ka ci abin sha, da kuma wanda ka dinga tufafi da abin da za ka yi amfani, da kuma wanda ka bayar saboda tanadin lahira, to wani su ne dukiyarka. Amma bayan ukun nan ko da goma naka ba ne ba, na wasu ne. Ko akwai inkari a nan? To haka manzo Allah ya faɗa, ya ce na wasu ne. Misali, a rayuwarka ka tara miliyan 100. A miliyan 100 ɗin nan, ka miliyan 50 ka ci abinci, ka yi kaza, ka hole, ka siyi abin hawa, ka yi wannan, ka tsufar da su a ciki, ka ba da zakka wasu, ka yi kyauta da wasu, ka ci da iyalinka, ka yi aikin alheri da wasu, duk miliyan 50 ce. Sai ka mutu, sai ka bar 50. To na 50 ɗin ta taka ce? To shi kenan. To haka manzo Allah ya faɗa. Wanne da wace ce dukiyarka? Wadda ka mora, ka ci, ka sha, kai tufafi, ka more, da kuma wanda ka gabata kake son Allah ya baka ladan wannan. To ukun nan su ne dukiyarka. Amma duk abin da ka bari, daman can ba naka ba ne ba. Eh, wasu ka ajiyewa. Wasu ka ajiyewa. Allah ce hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kabarurruka. Allah ya ce kalla, ma'ana kalma ce da ke nuna ma'ana kamar ce ina tsawatan muku. Allah ya ce kalla, ina tsawatan muku, ma'ana ina tsawatan muku ga wancan abin da aka ambata muku. Amma sofa ta'lamuna, amma da sannu za ku sani, da sannu za ku san sakamakon shagaltuwa da tara dukiya wanda zai sa ka manta da lahira, sakamakon alfahari da dukiya da zai sa ka manta da biyayyar wanda ya halicce ka. Za ku san sakamakon wannan. Za ku san wannan. Allah ce thumma kalla, sannan kuma ina tsawatan muku, ku tsawatu, kalla, ku tsawatu, so ba ta'lamuna, da sanin dai za ku sani dai. Aka maimaita wannan kalma. Abdullahi bin Abbas yake cewa ma'ana sawfa ta'lamuna na farko, ma'ana ku tsawatu, da sanni za ku sani abin da zai sauka muku na azaba bayan kun mutu a cikin kabururukanku. Na biyu kuma, sannan kuma ku tsawatu, za ku san abin da zai sauka muku na azaba a ranar lahira. Ma'ana sawfa ta'lamuna na farko yana maganar rayuwar barzakhu, sawfa ta'lamun ta biyu kuma rayuwar lahira. Ka san rayuwar barzakhu rayuwa uku dan adam yake yi: rayuwarsa ta duniya wadda muke ciki yanzu, rayuwa ta barzakhu su ne waɗanda suka mutu kafin a tashi alkiyama, rayuwa ta uku rayuwa ta alkiyama. Allah ce kalla, ku tsawatu, ku tsawatu, ahir, law ta'lamuna, da kun sani, da kun sani ilmal yaqin, sani na haƙiƙa. Me jawabu law?
Mana da kun sani sani na haƙiƙa, to da duniya bata shagaltar da ku gabanin biyayya ga Allah ba. Da kun yi sani sani na haƙiƙa, da hidimar duniya ba za ta shagaltar da ku gabanin hidimar lahira ba. Da kun sani, da kun san Allah, kun san mahalicinku, kun san abin da ya kamata ku masa na biyayya, da wancan bai shagaltar da ku ya hana ku ba. Shine kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Allah ce amma la tarawunnal jahim, lalle tabbas wallahi za ku ga wutar jahimu, za ku guwanta. Thumma la tarawunnaha, sannan za ku ganta kuma ainal yaqini, wato a haƙiƙanin idanuwanku, da idonku za ku ganta, ku ce ga ta kuna kallanta. Allah ce la tarawunnaha, za ku ganta, ko kuma la turawunnaha, ma'ana za a nuna muku ainal yaqin. Thumma, sannan kuma la tus'alunna, wallahi za a tambaye ku yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, anin na'im, absa ni'imar da Allah ya muku, ni'imar sai Allah ya tambaye ku. Hadisi ya zo, Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah ta Allah kare da a gare shi, yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a wani wuni ko a wani dare, yana fitowa sai gabar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, ya gamu da Sayyidina Umar, yace me ya fito da ku a wannan lokaci? Suka ce yunwa ya ma'aikin Allah. Sai ce na rantse da wanda raina take hannunsa, nema abin da ya fito da ni kenan, amma ku zo. Sai suka tafi zuwa wani mutum daga cikin mutanen Madina, da suka same shi, suka zo baya nan, sai suka ga matarsa, ta ce lale marhaba. Annabi ce ina wane? Ta ce ya tafi samu mana ruwa. Ba da jimawa ba sai ga wannan mutumin Madina ya zo, sai ce na gode Allah, a yau babu wanda yake da baki kamar ni. Nan da nan sai je ya kawo musu wato dabino, wato a ce kamar zarba ta dabino, wanda a ciki akwai nunanne akwai ɗanye. Da ya kawo musu wannan dabino, ya ɗauki wuka, mazala ce ya mazala ya san yanka zai musu, ya ce amma kada ka yanka dabba mai nono. Ya je yanka musu dabba, ya kawo musu ga dabino, ga nama, ga kuma madara, suka ci, suka sha, suka ƙoshi. Bayan sun za sun ƙoshi, sai annabi ke cewa da su, wannan rantse wanda raina take hannunta, na rantse wanda raina yake hannunsa, sai an tambaye da su sa'alunna, sai an tambaye ku wannan ni'imar ranar alkiyama. Kun fito daga gidajen ku kuna jin yunwa, sannan za ku koma gidanku kuma a ƙoshe. To Allah sai ya tambaye ku. Allah ya gane da mu. Alhamdulillah, amin.